Jama'a, ga kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wurin jana'izar Sayyidi Ali Khamenei da ake gabatarwa a ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Idan ba ku manta ba, a jiya bayan ya baro birnin Tehran an kawo shi birnin Qum a cikin Jamhuriyar Musulunci, inda yau da safe aka yi masa sallah kuma aka zagaya da shi, manya-manyan jigajigan malamai suka yi sallama da shi da kwamandoji da sauran al'ummar gari. To bayan an yi wannan zagaye da shi ne kuma ɗazu, kamar da kuke gani, aka ɗauki wannan jasadi na wannan bawan Allah aka saka shi a jirgi aka luluƙa da shi zuwa ƙasar Iraki. Wato da ƙasar Iraki aka sauka da shi a birnin Najaf na ita wannan ƙasar Iraki. Idan ba ku manta ba, al'ummar ƙasar Iraki da manya-manyan jigajigan malamai ne suka nemi alfarma akan a taimaka a kawo musu shi domin su yi bankwana da shi kuma su masa sallah. Da haka gobe Laraba ake sa ran za a yi masa sallah a ƙasar Iraki. Daga nan kuma za a ɗauko shi za a dawo da shi birnin Mashhad na Jamhuriyar Musulunci, wanda a nan birnin Mashhad ne ake sa ran insha Allah za a binne wani jasadi mai albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya rinninka ladansa a dukkan abubuwan da na alkhairi, inda ya kuskure Allah ya yafe masa da dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya. Jama'a, dinga yin following ana sharing.
Amurka ta kai wa Iran hari a cikin daren nan, ana cikin tsaka da yin jana'izar Imam Ayatollah Khamenei. Sai dai kuma cikin inda za mu gode wa Allah ga baki ɗaya ma, gawar Imam Ayatollah Khamenei yanzu ba ta cikin Iran, tana can Karbala da ke can Iraq, wanda sai ta ɗaukan biyu kafin a da ita cikin Tehran. To shine a cikin daren nan Amurka ta kai wa Iran hari, inda ta harbi wasu manya-manyan gurare da kuma gurare da al'umma suke zaune, ba su ci ba su gani ba su sha ba, duk ba abin da suka su ba san ma me yake wakana ba. Suka je Amurka suka farwa wayannan guraren hari, kuma wannan gurare suna ɗaya daga cikin gurare masu muhimmanci inda suke da yawan jama'a a nan cikin Tehran. Shine yau a cikin daren nan Amurka kurin ta yi musu bazatau ta kai musu hari. Dama wa'insu manya-manya kuncin su 'yan ta'adda a cikin gwamnatin Amurka da ma na cikin Israel suna ta roƙon Donald Trump da ma wannan baiwa Allah nan, kunci wannan mara imani na Laura Loomer da na kawo muku, nake cin ku ta ba wa Donald Trump umarnin cewa da Israel su maza su kai hari. Wannan shine lokaci da ya kamata a kai hari, tun da wai ga baki ɗaya mutane miliyan 40 da wani abu suka halarci jana'izarsa, kasancewar su 'yan ta'adda ne dukansu. Shine ta umarci Trump ya kai hari. To shine kuma Amurka ita kuma ta kai hari a cikin daren nan, amma sai ta fake da cewa za ta kai hari ne cikin Tehran saboda waɗansu jiragen kasuwanci wanda suke ɗauke da mai da kuma kayayyaki sun yi ƙoƙarin wucewa, inda Iran ta far musu. Dama na gaya muku, ita Iran in dai zaka wuce ta Hormuz baka nemi izinin ta ba, to dama aka yi ma wani ɗaya, biyu, na uku kuma missile zaka sha, makami mai linzami. Shine ka'idar ta. In dai har Amurka bata amince da cewa Hormuz ba yana ƙarƙashin ikon Iran, to aiko yaƙin nan ba zai taɓa tsayuwa ba. Yanzu dai Iran tana nan tana shirye-shiryen mai da martani, sai dai amma yanzu Iran hankalinta ya rabu gida biyu saboda wannan jana'izar da ake ta Imam Ayatollah Khamenei. Amma da abin da yake wakana za mu zo mu gaya muku. Na gode.
Shugaba Trump na Amurka ya sauka a birnin Ankara na ƙasar Turkiya don taron ƙungiyar tsaro na NATO. Wato shugaba Trump na Amurka ya sauka a birnin Ankara, wanda shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiya ya karɓe shi, kuma ana sa ran za a yi taron ƙungiyar tsaro na NATO wanda batun ƙasar Iran zai mamaye, don akwai raɗe-raɗin da ke yawo cewa ƙungiyar tsaron na NATO, bayan maganganu masu zafi da shugaba Trump na Amurka ya faffaɗa ma ƙungiyar, ƙila ta shiga tsarin kawo tsaro a mashigar Hormuz, wanda ƙasar Iran ta gargaɗi ƙungiyar tsaron na NATO na cewa muddin ta shiga wannan aikin ko aka kai mata hari da ƙungiyar tsaro na NATO, to duk wata ƙasa da ke makotaka da ita da take wannan ƙungiyar, ita ma za ta zama abin kai hari. Wanda akwai kuma tattauna akan sai da jiragen F-35 da ƙasar Turkiyya take ƙoƙarin yi da ƙasar Amurka, wanda Isra'ila ke mummunan adawa a kai. Kuma a halin yanzu an ce za a tattauna, ana ganin shugaba Trump ya sa halima a siyar ma ita Turkiyyan jiragen. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai karko mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba ma ƙasar ƙungiyar tsaro na NATO da ƙasar Iran akan mashigan Hormuz? Ga dai yanayin da ake ciki, duk da wasu ƙasashe sun ce ba za a yi wannan tsarin da su ba, amma akwai raɗe-raɗi a kai. Za mu sa ido mai kallo. Mu haɗa comment section.
Wani sabon yaƙi ya ƙara kaurewa tsakanin ƙasar Amerika da kuma ƙasar Iran. Watakan a lokacin da ake bikin jana'iza na tsohon Supreme Leader ɗin ƙasar Iran, watakan Ayatollah Ali Khamenei, a lokacin wasu rundunar sojin ƙasar Amerika wanda suke Gabas ta Tsakiya suka ƙara kai wasu hare-hare cikin ƙasar Iran, suka fitar da sanarwa cewa dalilin kai wannan hare-haren ba don komai ba ne sai don sojojin ƙasar Iran Sun kai wasu hare-hare akan wasu jirgin ruwa na kasuwanci a Strait of Hormuz, wanda suka tabbatar da cewa wannan hare-hare da sojin ƙasar Iran suka kai ma wannan jiragen ruwan kasuwancin watakan barazana ne, kuma ya saba dokoki na yarjejeniya da suka kulla na tsagaita wuta kenan. Wannan dalilin ya sa sojin ƙasar America su ma maida ma Iran martani, suka kai hare-hare cikin ƙasanta. Wanda nan take ƙasar Iran ta fito ta maida musu martani cewa fa, ta ce musu cewa lalle lalle America tana da dama ta dakatar da wannan yarjejeniya da ake yi kuma ta bar wannan yarjejeniya din ya ci gaba. Idan ta ga dama ta ɓata wannan yarjejeniyar da kanta, ita za ta yi kuka da kanta kuma ita za ta wahala. Don haka ya rage nata, ko ta ci gaba da kai ma Iran hari ko kuma ta dakata da kai ma Iran hari, ta martaba wannan yarjejeniya din. Amma ta sani cewa daga lokacin da Iran ta fusata ta ce ta cire hannunta a kan yarjejeniya din, kar America ta sake tunanin cewa za ta ƙara turo su delegate don ganin cewa ta dawo da Iran kan teburin sulhu a cigaba da tattaunawa. Wannan dalilin yasa nake gaya muku cewa fa a lokacin nan Iran ba ta buƙatar ta kai ma America hari sannan ta tsaya tana explanation dalilin da yasa ta kai hari. Ba ta wannan abin. America ne kawai za ta kai ma Iran hari kuma ta tsaya tana explanation ga dalilin da yasa muka kai muku hari. Iran ba ta wannan abin. In Iran ta tashi, kawai kai hari take yi. Kuma mafi yawancin lokaci idan aka kai ma Iran ɗaya, sai ta kai 10. Amma koma menene dai, ta riga ta gaya muku cewa wannan wurin fa babu wucewa, ba shiga, ba fita. Me ya kai jirgin kasuwanci wucewa? Watakan suna so su yi amfani da wannan damar ne domin su kai hare-hare a inda ake wannan jana'iza din kenan, saboda sun ga manya-manyan mutane sun taru a cikin ƙasar Iran da baƙi da komai. To sai suka yi amfani suka tura jirgin ruwa ya je ya wuce ta wannan wurin, ba dan koyo ba. In ba dan ana wannan jana'idan ba, ba za su tura wannan jirgin ruwan ba. Da can jirgin ruwan bai je wucewa ba, kuma shi wannan jirgin ruwan bai san cewa an kulle Strait of Hormuz ba. Me ya kai shi bi ta wannan wurin? Suna so su yi amfani da wannan jirgin don su yi setup yanda za su samu dama su kai hare-hare su kashe mutane a wannan wurin. Wannan shine ainihin dalilin da yasa aka yi wannan abin. Dalilin da yasa aka yi kenan. Yanzu sun tura jirgi, sun san cewa dole za a hara wannan jirgin, sun san dole za a hara wannan jirgin, amma suka tura shi da ganga saboda idan an kai hari su samu dama su kai hari su ce sun kare wannan jirgin ne. Kifi na ganin ka bai jan koma. Ina gaya muku, Iran kar take kallon ku. Kuma Iran da yake ta gane su, sai ta yi banza da su. Ko abin da ta gaya musu cewa idan sun ga dama su ɓata yarjejeniya din, in sun ga dama su bar yarjejeniya din ya shiga ba, saboda Iran ta san in ta maida musu martani za su yi rubtugu akan al'umman da ake kan wannan zana'ida din. Wannan shine dalili kawai.